أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Fawailun lil ladina yaktubuna alkitaba. To lokacin da ake rubuta rubutun, wailun ta tabbata gare su. An gane? Wailun lahum mimma katabat aydihim, wailul ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi. Kaji wai da sun rubuta su ce daga Allah ne. To fa wailun lahum, zarar rubutun kadai ko ba su ce daga Allah yake ba, tunda suka kara da na Allah, azaba ta tabbata gare su ko su suka yi. Wa wailun lahum mimma yaksubuna, kuma da suka gama rubutun, kuɗin da suka samu wailun suke ci, azaba ce wannan. Kaga azaba ga ta nan kala uku. To
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce wa ƙalu, Yahudawa dai suka ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake musu narko da azaba, kun san Allah na da azabar Allah, ba kamar sauran Qurayshawa kuke ba waɗanda su ba su sani ba. Me yasa kuke kutsawa? Me yasa kuke barin abin da Allah ya ce ku yi? Me yasa kuka ki imani da ni bayan kun san Allah ya ce ku imani da ni? In kun je ku kwa shiga wuta. Sai su ba annabi Allah suka ce ai lan tamassana naru illa ayyaman ma'adudatan. To wutar mun ji a je a ce ma mun yi laifin, to mu da kake ganin mu nan, to in mun je lahira ko Allah zai kona mu, lanta masana ba za ta shafe mu ba wutar illa ayyaman ma'aduda. Sai suka karanta masu, suka karanta ayyamu din, domin abin da ake cewa masu ya sha bamban da lamsu. Duk shafa ne, in shafa ne da haka zaka ce shafa duka, lamastu da masastu duk na yi shafa ne, amma masu zai yi ni da na yi shafa ban ma san na yi ba, abin da na shafa bai san na shafe shi ba. To shafa ta kalmar masu kenan. Amma lamsu dole in kai sai kai ka san ka shafa, wanda aka shafa ko abin da aka shafa sai ya san an shafe shi. To wanne ya fi ƙarfi? Lamsu ya fi masu. To su da wanne suka yi magana? Lan massa, ai mu in mun je wutar za ta shafe mu haka, kamar irin yadda ba musamman an shafe mu ba, kamar shafa ta masu. Kuma kun ji sun karanta abin a wurin me? A wurin shafa ko? Sai suka ce kuma ai illa ayyaman ma'azota, shi dan wannan shafar ba dadewa za ana shafan mu ba, ayyaman ne, yan kwanuka ne tsuru. Wasu suna cewa ayyaman kwanukan ba su kai 10 ba, daga 3 zuwa 10 shi ake cewa ayyaman, salasata ayyami, arba'ata ayyami, khamsata ayyami zuwa asharata ayyami. Amma in ida ashara sai dai ka ce yauma, kai masa tamyizi da yauma. To kaga ba su kai 11 ba kenan, ko da ke wannan magana amma ko ta a wani wuri ba cewa sai 10 kada ake ce ayyama, domin in ka kula kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, sai aka ce me? Ayyaman, dukkan wata aka kira shi da ayyama. Kaga ko wata tashi daga 10. Amma wasu masu kariya sun dawo suka ce yi mana, ai ba a ambaci adadin ba sai kawai ayyamu din.
Da an ce cewa ashaharu, ba za a ce ayyaman ba. To ba a faɗi sunan watan ba ko sunan kwanakin ba, sai kawai ayyaman ɗin. To su ma ɗayan sun dawo suka ce, ah, to nan ɗin shi lamta masu nar an faɗi kwanukan ne, ba ayyaman ɗin kawai aka faɗa ba. To dai hakan ne ala ayi halin dai. To shi yasa sai kamar yadda mai tafsiri ya tafi akai cewa akan cewa abin da ya kai 40 ma ayyama. Shi yasa suka aka ce abin da aka hango da suka ce ko za a kona su a lahira, konawa ba za ta fi ayyaman ba. Abin da suke nufi da ayyaman kwana 40. Lokacin da Annabi Musa ya tafi munajati da Allah kafin ya je ya dawo kwana 40 yayi. To adadin da Annabi Musa ya tafi, iyayensa da kakanninsa ai sun bautawa dan maraki kwana 40. To adadin irin wannan kwanukan haka wuta za ta ci su a lahira, sai su shiga aljanna kawai. To don haka kenan in sun yi abin da za su yi a nuna sai me dan ai azaba ta kwana 40 kuma ita ma ta masu ce, kamar sun faɗi haka. To illa ayyamun ma'duda. Allah ce qul ittakhadtum inda Allahi ahadan. Wannan maganar da kuke, ku ce in kun je wuta, an kun je lahira, ni ba zan ƙona ku ba sai ɗan ƙonawa kaɗan sama sama, kuma ita ma ta ‘yan kwanaki ƙirgaggu. To dole ba zai yiwu mutum ya faɗi wannan ba sai ta hanya guda biyu. Wacce ce a cikin ku? A ittakhadtum inda Allahi ahadan, alƙawari ne ni da ku muka inji Allah cewa na gaya muku cewa duk azabar da zan yi ba za ta wuce kwana 40 ba ko kuma ‘yan kwanaki. Ɗaya kenan, kaji hanya ɗaya. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuna ƙarya ne kawai, kuna faɗa wa Allah abin da shi ku za ku gaya min ni abin da zan yi, ku za ku bani umarnin ni abin da zan yi akan ku, ku kuke faɗa, ƙarya kuke yi, ko kuma mun alƙawari ku faɗi ɗaya. Bayan da za a kuma ku yi wannan maganar sai ta hanya guda biyun nan. In ta hanyar hankali ne kawai ka kintata ka faɗa, babu wannan a cikin addini. Ba a kintatawa a tunani a faɗa a cikin addini, sai dai ko abin da Allah ya faɗa shikenan, ko kuma ƙarya kai, to wanne kai? To ko mu nan cikin addini, in dai a addini ne ba a sabga ta duniya ba, in dai addini ne to sai dai Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, ba kai ka ce. An fahimta? To wannan shine. To zaka Allah ya ce to ai takatu min Allah adam, kun riƙe alƙawari da Allah ne ka ƙarfin alƙawari cewa ba zai kona ku ba sai ƴan kwanaki. To in dai kun riƙe alƙawari da Allah, hakan Allah ya ce, to falan yukhlifa Allahu wa'ada. Allah da kansa ya ce to in dai kun yi haka da ni, a ni kuwa bai saba alƙawari ba ne, hakan ko za a yi. Dan Allah shi baya saba alƙawari kowane iri, sai dai a ce a nan to kowane iri din har na azaba. Allah ce san baya saba alƙawari, saboda shi saba alƙawari yana yiwuwa ne ta hanyoyi da yawa. To duk hanyar da ta nan ne saba alƙawari yake yiwuwa, shi Allah bai da wannan hanyar. Ma'ana ba wannan a cikin alƙawarin Allah. Yanzu in ka ga alƙawari ya warware, to ɗayan abu uku ya faru. Ko dai kai da kai alƙawarin ya zama an rasa ka, to ya alƙawari ya cika. To Allah yana nan da'imi ne. Ko wanda aka yi wa alƙawarin shi ka ce zo ya mutu, ya zai zo? To alƙawarin ya za a yi kuma ya cika? Kaga bai cika ba. To shi kuma in Allah ya maka alƙawari dole sai ya kawo ka. Kai ba baka isa ka ki zuwa ba. Shi yasa ba za a manta kowa a tashi alƙiyama ba, Allah ba zai manta kowa ba, kowa sai ya je. An fahimta ko? To kaga kenan dole alƙawari sai ya cika kai ma akan ka. Kaga ba warware, kaji biyu. Sai abu na uku, zai iya yiwuwa kai da kai alƙawari kana nan, wanda kai alƙawari yana nan, amma abin da kai alƙawarin a kansa kan a zo babu, ba za ka yi? Tunda babu, ya za alƙawarin ya cika babu? To Allah kuma sai abin yana nan, shi ba abin da yake zama babu a wurinsa, shi mai akwai ne. To alƙawari ya za ba zai cika ba? Saboda haka wannan shi ne. To Allah sai ya ce in dai kun yi alƙawari da ni cewa haka muka yi da ku ba zan azabta ku ba, ni ba zan saba alƙawari ba. Kuma amma ba haka aka yi ba, ba ya alƙawarin ba. To ɗayan kenan, ƙarya kuke wa Allah. Taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. To
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce bala, kun ji ansa ku, ba kun ce wuta ba za ta same ku ba sai kuma ɗan kwanaki kaɗan. To bala tamassakumun naru, sai wuta ta ƙona ku kuma sai kun dawoma a cikinta, ba wai ɗan lokaci kaɗan ba.
Domin ita bala wato kalma ce ta ansa, kamar na'am, kamar i, dan i da kake cewa i ba Hausa bace, Larabci ne. Za ka wani ce i, to i Larabci kai, sai dai kawai ya koma Hausa ne. Ba gashi wa yastanbi'unaka a haq qul i, suna tambayar kai Allah gaskiya ne? Yace qul i, ya Rasulullah ce ne i gaskiya ne. Eh, in kuma warshi zaka ka ce quli ko duk dai i din ne dai. To i da na'am da bala duk amsa ce ta tambaya, amma suna da bambanci, musamman ita bala ta sha bamban da i da na'am ɗin, domin ita isbati ce idan ta biyo bayan nafayi. Yanzu in na ce ba kana da kuɗi a wurina ba, ai ba ka da kuɗi a wurina ko? Ai ba ka da kuɗi a wurina, in ka ce na'am ba ka da su kenan. In ka ce i, eh ba ka da su kenan. Amma in ka ce bala, a ina da su. In na ansa da bala, ai ba ka da kuɗi a wurina, bala, to kuɗin me kake bi na? Domin ka ce akwai. To Allah ba sun ce wuta ba za ta shafe mu ba, sai ɗan kwanaki Allah ce bala za ta shafe ku kenan. Eh, za ta shafe ku kuma za ku dawwama a cikinta. Allah ya ce man kasaba sayyi'atan, ba ku kaɗai ba, duk wani wanda ba da ku da wani ku wanda ya aikata sayyi'atan. Menene sayyi'a? Sayyi'a, kalmar sayyi'a alqur'ani ta zo tana nufin shirka, kamar nan ɗin kenan. Ta zo tana nufin kabira babba, kamar a cikin mutanen annabi Hudu ba Allah yana cewa ba wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'ati. To sayyi'a nan me kafirci ne? Ai luwaɗi ba kafirci ba ne, amma babban sabo ne. To kaga a nan sayyi'a ma'anarta babban sabo. Kuma sayyi'a ta zo a ɗan ƙaramin sabo, ɗan ƙananan sabuka ita ake nufi, kamar in tajtanibu kaba'ira ma tunawna anhu nukafir ankum sayyi'atikum. In kun bar manya-manyan sabo za mu kankare muku ƴan ƙananan, kaga a ɗan ƙaramin sabo ta zo. To shi yasa gaba ɗaya Ahlus sunna sun haɗu akan wannan sayyi'a ɗin ta shirka ake nufi, ba ta ƙaramin sabo ko babban sabo ba. Kamar yadda wasu daga cikin firak murji'awa ko mu'tazilawa ne sun tafi akan su kuma nan kawai kowane ma irin sabo. To bambancin abin yadda yake, idan an tafi akan cewa wannan ana nufin kowane sabo, to kowa idan ka yi da mutum, tun da ka zo duniya baka taɓa sabo ba sai yi da mutum, shi ma so ɗaya kai, sai kuma ka mutu baka tuba ba, to in ka mutu har abada ba za ka fita daga wuta ba. A faɗa masu cewa sai a nan sabo ne kawai ba shirka ba, ko kowane sabo. Dalili yanzu bari ka ji fassara aya, man kasaba sayyi'atan, idan ka fassara shi da cewa wanda yayi sabo, wa ahaqat bihi khati'atuhu, kuma munanan ayyukan nasa na saban da yi suka kewaye shi, Allah ce fa ulaika ashabun nar, wa'annan masu wannan aikin su ne yan wuta, hum fiha khalidun, in sun shiga ba za su fita ba. To kaga in ka fassara shi akan waɗanda wanda suka yi sabo in sun shiga wuta ba za su fita ba. To haka wannan shine hujjar su waɗancan firak ɗin kan cewa duk mutumin da ya sabo ya mutu bai tuba ba, Allah ba zai gafarta masa ba sam. Saboda ya faɗa ya ce man min adawatul umumi, kowaye ma yayi ga abin da zai same shi ba zai fita ba. To amma Ahlus sunna kamar yadda na faɗa sun ce a nan man kasaba sayyi'atan, ga yanda mu Ahlus sunna muke fasarawa, man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata shirka, kaji ba sabo ko ba ko, wanda ya aikata shirka wa ahadat bihi khati'atuhu, wannan kurakuran nasa na shirka suka gewaye shi har ya mutu bai tuba ba, to fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ƴan wuta kuma dandandan ba za su fita ba. Waɗannan nasosi duk sun goya wannan baya. To duk wanda ya mutu yana shirka bai tuba ba, lallai ba zai fita daga wuta ba. To an tambaye ka ta yaya za ka fitar da cewa nan sai a shirka ake nufi ba kowane sabon ake nufi ba, sai ka ce imana, saboda Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan ita ce ablagu hujjatin ga mu Ahlus sunna kan cewa lalle wanda ya mutu yana sabo ba zai dawwama a wuta ba sai ya fita, ko da zai ci wuta ta wucin gadi. Ta ina hujja take a cikin wannan ayar? Allah ta yi fa duk wanda wato Allah baya gafarta In an yi shirka da shi. To a riƙe min wannan wuri guda. Amma yana gafarta duk wani abin da ba shirka ba ga wanda ya so. To shi kenan. To yanzu wannan su sai suka ce wai wannan a duniya take, a duniya ake nufi, amma a lahira ba haka abin yake ba. To mu kuma muka ce a'a, yo ai idan a duniya wannan take nufi, ma'anarta bata kamar ba a ce komai ba. Allah ya ce baya gafarta wanda ya shirka ko? Amma yana gafarta wani wannan. Idan duk a duniya ne, to shi in mutum ya shirka ya tuba, Allah ba zai gafarta masa ba kenan, tunda a duniya ne. Ya ce ba zai gafarta wanda ya shirka ba. To kuma kun ce a duniya ne, to wanda ya shirka shi da me zai tuba? Allah ya masa gafara. Ashe duk wanda ya shirka ya tafi kenan. To sai muka ce a lahira wannan aya take magana, ma'ana Allah baya gafarta wanda ya je masa da shirka bai tuba ba, amma yana gafarta ma duna zalika, duk abin da kai wa Allah komai girman sa na zunubi ka je wa Allah ba da shirka ba, zai iya gafarta maka in ya ga dama. To in bai ga dama ba fa, ya sa ka cutar wannan zunubin da kai, amma sai ka fita. Ta ina ne kuma? Tunda wancan nassin sai ka fita da na faɗa baya cikin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, sai dai in nemo shi a wani wuri. Tunda a nan aya abin da take nufi, Allah ba zai gafarta wanda ya je wa Allah da shirka ba, ko? To shikenan, kai ka je ba da shirka ba amma da zunubi babba, kuma ya ce sai wanda ya so zai wa gafara, to baka cikin wanda ya so, to ai zai ma azaba kenan. To kai ma ba za ka fita ba kenan, kai kuma za ka fita. Waye ga ba za ka fita? Annabi Muhammadu ya ce wanda ya mutu yana da ƙwayar komayya na imani da Allah, ya je wa Allah, sai ya fita daga wuta. Shikenan, ashe kai da Allah bai so ba, to zaman da za ka yi na lokacin zunubin da kai ne. In kuma da Allah ya so ma, ka yi duk zunubi gaba ɗaya, amma ka yi imani da Allah ka je, ya ce wani ne, eh to na gafarta ma, sai a ce mun me? Duk zunubin duniya ba wanda baka yi ba, kuma ka je wa Allah ce baka tuwo ba, kuma kana zuwa ya ce ba zan azabta ka ba, kuma na gafarta maka, sai me? To kaga liman ya sha ya ce a nan, to shine zai iya zama ka fada, masu zunubi su fada cikin wanda Allah ya so tun farko ma a shiga da aljanna da su ba a yi musu azaba ba. Zai iya zama ba su fada cikin manyan sha ba, amma sun je wa Allah da imani, ko za su shiga wuta ko za su fita da ceton manzon Allah. To wannan shine yadda karatun yake kenan.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط